Assalamu alaikum. Ƙasar Iran ta jinjina wa ƙasar Yemen bisa namijin duniya, wato ta yi abin rashin tsoro wanda ta cancanci a jinjina mata, a yaba mata. Ƙasar Iran ta kira Houthis, wanda Houthis ɗin su proxy ne na ƙasar Iran, wato wani ƙungiya ne wanda ƙasar Iran ta kafa ta, wanda take taimakonta da makamai da kuma abubuwa da yawa da ya shafi makamai. Sannan kuma suna taimakon su da suna horon su, suna koya musu yadda za su ƙera makamai. Idan kuka iya tunawa, ranar Juma'a da ya wuce, sojojin Houthis na ƙasar Yemen sun kai wani mummunan hari a filin jirgin ƙasar Isra'ila, sannan suka yi sanadiyan rugujewan filin jirgin da kuma kashe mutane da dama, da kuma wurare daban-daban inda suka kai hari, wanda ya tada hankalin mutanen ƙasan Isra'ila, wanda hankalinsu ya tashi sosai matuƙa. Sannan kuma su ma Isra'ilan suka fusata, hankalinsu ya tashi, su ma suka kai wani mummunan hari, wanda suka kai hari ƙasan Yemen har gu daban-daban, gu 30. Sun yi amfani da jirgin F-35 wurin kai wannan hari gu daban-daban har gu 30, har fadan shugaban ƙasa suka kai hari. Amma ana tunanin shugaban ƙasan baya cikin gida. Sannan idan kuka iya tunawa, ƙasan Yemen ne kaɗai suka takura wa ƙasan Isra'ila. Idan kuka iya tunawa, sun takura wa Isra'ila har wannan kogin su nan, kogin gabas, wanda kogin nan wanda yake Gabas ta Tsakiya, wanda ake kawo kaya, suke siyo mai da sauran abubuwan da suke siyowa a ƙasashen duniya. To ƙasan Yemen suke bi duk wani jirgi ko kuma ya ɗauko kayan ƙasan Isra'ila ko kuma jirgi wanda aka yi shi daga ƙasan Isra'ila, ƙasan Yemen suke bombing ɗin shi. To su ne kaɗai suka sa ƙasan Isra'ila a gaba, suka sa su a gaba. To a jiya shugaban ƙasan Koriya ta Kudu Lee ya kai ziyara, sabon shugaban ƙasan Koriya ta Kudu wanda ya ce a political conservative party, shi ya kai ziyara ƙasan America, inda ya haɗu da Donald Trump, suka tattauna akan siyasar duniya da kuma siyasansu na ɓangaren Asia, musamman ma da shi da takwaransa Kim Jong-un suna samun rashin jituwa da kuma rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin ƙasashensu guda biyu. Idan za ku iya tunawa, ƙasan Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu ƙasa ɗaya ne a da. Siyasan duniya ne Amerika ta zo ta raba su. To idan kuka iya tunawa, sati 2 da ya wuce, ƙasan Koriya ta Kudu ta kai wani hari a border, ta kai wani hari inda ita Koriya ta Arewa ta zargi Koriya ta Kudu da kai mata hari, inda Koriya ta Kudun ta ƙaryata. Amma Koriya ta Arewa, Kim Jong Un ya ce su ba za su yi wasa da wannan abin da suka kira shi da cin mutunci da kuma cin amana ba, za su ɗau mataki a kan shi. Maza maza sai shugaban ƙasan Koriya ta Kudu, wanda ya san waye Kim Jong Un, in yayi magana yana cika maganar shi, yayi maza maza ya je America, ya je samu Donald Trump, inda ya tattauna da shi, ya ce yana neman agajin Donald Trump, kuma yana neman Donald Trump ya zo ya sulhunta su tsakanin shi da takwaransa na Koriya ta Arewa, wato Kim Jong Un. Shi ne kaɗai zai iya kawo musu sulhu da maslaha tsakanin su biyu. Banda shi, yana tunanin ba wani ƙasan da za su iya kawo musu wani sulhu tsakanin wannan ƙasashen biyu. Inda Donald Trump ɗin ya ce ba damuwa, kuma zai ƙoƙari ya ga cewa ya haɗu da Kim Jong Un ɗin sun zauna tare da shi. To wannan shine munafurci. Kai ka kai min hari, bayan ka kai min hari kuma ka yi gudu ka tafi ka je wani ƙasa ka ce kana neman sulhu, bayan ba mu tattauna tsakanin ni da kai harin da muka kai ba. To idan za ku iya tunawa kuma, yau ne ake zama tsakanin Tarayyar Turai da ƙasar Iran akan abu guda biyu, kamar yadda na gaya muku. Na farko shine ana tattaunawa ne tsakanin takunkumin da ƙasar Amerika ta sa tun 2010 zuwa yanzu, shekara 10, wanda zai ƙare watan 10 nan mai zuwa zai ƙare. Sannan kuma na biyu me ake da kuma maganan nuclear weapons da ake tsakanin ƙasan Iran da kuma Tarayyar Turai, wato trio countries, Germany, France da Ingila suna zama da ƙasan Iran a yau, da kuma Prime Minister ƙasan Iran ɗin Abbas Araghchi yana zama da ƙasashe guda uku nan, suna tattaunawa akan guda biyu, abu guda biyu da na gaya muku. Na farko shine akan takunkumi, na biyu kuma akan nuclear weapons. Na farko takunkumi shine ƙasan Iran suna neman a janye musu takunkumin da aka sa musu tun 2010, yau shekara 15 da ƙasan Amerika ta sa musu Akan cewa ba za su saida duk wani kayayyakinsu ba, ko mai ko ma meye ne daga ƙasansu, kuma duk wanda ya sayi wannan abu daga ƙasansu shi ma za a sa mishi takunkumi. Yau shekara 15 suke fama da wannan abun kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma, akan cewa su ajiye batun ƙudurinsu na ƙera makamashin nukiliya, wato makamin nukiliya, su ajiye wannan ƙudurinsu. Idan ba haka ba za a sa musu takunkumi kamar yadda Amerika ta sa musu takunkumi. Takunkumin zai ƙare ne watan 10, wannan watan 10 zai ƙare. To amma kuma za a iya renewing ɗin shi, a mai da shi ya koma sabo, wanda su wayannan Tarayyar Turai guda uku sun ce za su mai da shi sabo, su ma za su ƙara sa wa ƙasan Iran takunkumi, wanda Iran ɗin suke neman cewa kar a sa musu takunkumi saboda zai musu illa da wa tattalin arzikinsu, kamar yadda suka faɗi kenan. A bisani shi Ali Larijani, security tough na ƙasan Iran, shi ma ya kira cewa kar Tarayyar Turai su sa musu takunkumi, saboda sun yi shekara 15 suna fama da wannan takunkumin da ƙasar Amerika ta sa musu, so kuma yanzu za a ƙara sa musu wani takunkumi. Ya ce su yi haƙuri. Matsalan percentage na nuclear power da suke da shi, suka ce ba suna ƙera nuclear weapons ba ne, wato makamai ƙare dangi, a'a, suna so su samar da nuclear power ne wanda zai ba su isasshen wuta su inganta makamashin nuclear nasu. Ya kamata su san wannan. Kuma in dai don wannan ne, percentage da suke da shi na nuclear power from 60% za su iya rage shi ya koma 20%, saboda ƙasashen Turai, musamman Germany da France da Ingila, kar su sa musu takunkumi da zai affecting ɗinsu ya ja musu matsala. Ya ce za su yi wannan, zai ƙoƙari ya ga cewa ya convince ɗin, ya gamsar da shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian da mataimakin shi Mohammed Reza da kuma supreme leader, wato shugaban malamai Ayatollah Ali Khamenei, wanda zai zauna da su saboda ya tabbatar musu cewa wannan abun da Tarayyar Turai suke zai musu illa idan ba su yi ƙoƙari sun rage percentage na nuclear power nasu zuwa 20% from 60%, daga kashi 60 zuwa kashi 20 ba, to fa za su samu matsala kuma za su samu bayanai. Kamar yadda na gaya muku jiya, ƙasar Isra'ila, sojojin IOP, that is Israeli Occupation Forces, sun kai mummunan hari a wani asibitin a birnin Gaza, inda ya yi sanadiyan mutuwan Muhammad Mustapha da kuma Abdul Aziz, wani ɗan jarida ne na Al Jazeera da cameraman da kuma mai watsa labari, wanda suka kashe su, da kuma mutane 15 da suke jinya da kuma wanda suke tsaron su a birnin Gaza. Inda yau ɗin Benjamin Netanyahu da kuma shugabannin ƙasar Isra'ila suka ce sun yi da na sanin kashe wayannan mutanen da kuma kai hari wa asibitin da suka yi. Suka ce sun yi jimami, wannan ƙarya ne, ba wani jimamin da suka yi. Suka ce sun yi jimami, abin da suka yi ba abu mai kyau ba ne. Ai ba abu farko ba ne kuma ba na biyu ba ne, tunda yanzu ma kuna ƙoƙarin cewa kuna so ku yi ƙawanya wa wannan, wa Gazan gaba ɗaya, kuna so ku mata ƙawanya. Sannan kuma a misali ƙasar Germany ta ce ita ba za ta goyi bayan a bawa ƙasar Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko ba. Ce a watan taran nan da zai gabata cewa za a bawa ƙasar Palestine su zama ƙasan iko, suka ce ba sa goyon bayan wannan, su ba sa goyon bayan. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Allah sa mu dace.